Wa ma'ana, malam ya ce abin da an ma'ana talidul amatu rabbataha, can da nace boya ta haihi uwar gijiyarta, to shine malam ya ce talidul amatu rabbataha, boya ta haihi uwar gijiyarta, ai sayyidataha, ta haifi shugabarta. Wa ma'anahu, abin da an ma'anarsa, an takthura sarariyu, wato kamammun yaƙi waɗanda ake maida matsayin bayi su yawaita, hatta talidal amatu surriyatu bintan lisayyidiha, har sai ɗaya daga cikin boya wadda aka kamo ainihin daga cikin kamammun yaƙin aka zo da ita, sai ta, tunda idan kana da boya yana halatta gare ka kai duk mu'amalar da kake iya yi da matarka, to ita ma yana halatta ka yi da ita wannan boya ko? To ita wannan boya idan ta samu ciki da kai a matsayinka na mai gidan ita wannan boyar, sai ita wannan boyar ta haihi ɗiya ko ta haihi ɗa, ɗan nan da ta haihuwa ko wannan ɗiyar ta haihuwa suna matsayin shugaba gare ta. Sabida mi? Sabida tsatson kana kai da an mallakinta. Don haka kenan boya ta haihi mi? Ta haihi uwar gijiyarta, ta haihi shugabarta. An fahimci wannan ko? Wa bintu sayyid fi ma'anar sayyid, ɗiyar ko shugaba, ɗiyar sarki tana da ma'anar sarki ai. Dole a ce mata ai ɗiyar sarki ko? Na'am. Ɗan sarki kuma dole ya zama sarki ta in tahiya ta yi tahiya ko? Na'am. Wakila kuma bai za a karkare shi daga cewa ɗanai na. Eh? Yawwa. Wakila gairu zalika, wasu malamai dai suka faɗi aka san haka. Wasu ka ce a'a, yana daga cikin ma'anar abin shine ya kasance ‘ya'ya ba su tarbiyya zuwa ga iyayensu. ‘Ya'ya ya kasance ɗa na iya dubin babanai ya gaya mai magana. Ɗa na iya dubin babanai yana nuni ne yana gaya mai maganganun da ba su dace ba. Wannan duka yana daga cikin alamomi na tashin alƙiyama. Kaga mutum uwa tai tana mai magana, yayi da ɗai da duniya da ita da banza duk ɗai. Wai yau duniya, hubancin Allah da manzon Allah, babu wani wanda adda girma a kanka kamar mahaifiyarka da mahaifinka. Kuma duk duniya babu wanda ya cancanta ka kimanta, ka darajanta, ka mutunta kamar iyayenka. Wai shin baka mamakin yadda mahaifiyarka take ɗaukar ciki? Idan kai kamance, idan kamance ka dubi sadda take ɗauke da cikin ƙaninka ko ƙaunarka. Wai wanda adda wadda bata gama haihuwa ba kenan. Idan kuma kana da wadda, idan kuma taka ta gama haihuwa, to ka dubi matarka in kana da ita, ko ka dubi yarka ko ƙaunarka yadda take tumulli in tana ɗauke da ciki. Wata daga lokacin da ta ɗauki ciki shi kenan gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi sai lokacin da ta aji. Wata abincin da duk take so daga lokacin ta samu ciki ta ƙyamar abincin ma take yi har sai sada ta haifi cikin. Tana nan tana ta fama, tana ta tumulli. Allah da kai ne sai da ya faɗa yake cewa hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa rauni bisa ga rauni. Wa fisaluhu fi amaini, haka kuma an ka bancin wahalar ɗaukar ciki. Kamata a ce misali da ta haihe ka yanzu ta lokacin hutu ya same ta ko? To kuma wai da ta haihe ka wani sabon babin wani ƙatoton aiki ne ya faru an ka buɗe mata. Na farko dole sai ta kula da goya ka. Dole ga ɗawainiyar baka mamma, dole ga ɗawainiyar wanke kayan fitsarinka, ga ɗawainiyar wanke kayan kashinka, ga da za a aje ka kwance in zaki zai tunkaro baka san ka iya yi makanka komai ba sai ta zo ta ɗauke ka ta tsira da kai.
Allahu Akbar.
Ashe uwa ba abin walakantawa ta ba. Sannan wa duk ɗawainiyar da ta yi da cikin, ita ga ta tana shan tumulli, yau ta ce paracetamol take so, gobe ta ce a so mata Panadol, jibi ta ce a so mata mi. To wane ne ke sawowan kuma? Shi ne ho baban. Dole shi wata ran sai ta sai cikin dare ƙarhe 2 ko ƙarhe 3 ta ce goriba take so. Kuma duk shiyan nan babu inda aka sai da goriba. Wani wallahi haka zai tashi cikin daren, ba maganar wasa ba, haka zai tashi cikin daren yana tunanin ina zai samu goriba. Wata za ta tashi ta ce taura take so, wata ta ce ƙosai mai zahi ta kaso daidai wannan lokacin. Ban sani ba ta Malam Haya ko hakan ta ce mai, ban sani. Tsakiyar dare za ta tashe ka abin da bai iya yiwuwa a samu lokacin, ita wadda gaskiyar ta irin wannan abin ta kaso ba wai wasa ta ta yi ma ba ko wani abu.
Duk da yanzu akwai masu ɗan wasa da ɗan wannan, amma dai abin da ake so ka lura ka gane, wato suna ɗoka ɗawainiya ba ƴar ƙarama ba kafin kai ka zama ka shiga hayyacin kanka. Ashe waɗannan mutane sun cancanta mu musu sakayya ta walaƙanci? Waɗannan mutanen sun cancanta mu manta da su, mu bari musu addu'a bayan mutuwarsu? Waɗannan mutanen sun cancanta mu ɗauke su ba kowa ba? To wallahi duk wanda ya walaƙanta babanai ko ya walaƙanta mamatai tun a nan duniya, ya shirya ɗaukar walaƙanci iri-iri kafin ya tai gobe ya haɗu da hushin Allah Maɗaukakin sarki. Sabida haka in kana son ka zan makusanci ga Allah Maɗaukakin sarki, to ka bi iyayenka sau da ƙafa. Duk abin da suke buƙatar ka yi musu, ka yi musu, sai idan wannan abun ya ci karo da umarnin Allah ko ya ci karo da umarnin manzon Allah, nan kan sai ka ba su haƙuri a kan shi. Saboda ka iyaye ba abin walakantawa ba ne ba, ba abin renawa ba ne ba. Allah ka ba mu ikon yin biyayya ga iyayenmu. Sannan idan ana magana iyaye, kada ka ɗauka cewa wai sai babanka da ya haihe ka ko mamanka da ta haihe ka. A'a, idan akwai abu kiya zaman mahaifiyarka, ita ma matsayin uwa ce gare ka. Idan akwai sa'annin babanka, su ma babanni ne a gare ka. Ƙannen babanka uwayenka na, yannan babanka ka kimanta su uwayenka na. Ƙannen mamakka ka kimanta su, su ma mamanninka na. Yannanta ka kimanta su, su ma mamanninka na. Su kawu, su goggo, duk kimanta su aka yi, duka matsayinsu guda da matsayin iyaye ta wurin kimantawa. Amma akwai matsayin da iyayen da sun kai ka sun fi waɗancan. Amma dai wurin kimantawa da ba da girmama su, wannan wajibi na. Kuma wallahi duk wanda adda iyaye raye, kana da uba da uwa raye, wallahi wallahi duk duniya kakka yadda a ce wai an samu wata tazarar lokaci ko da kwatankwacin minti ɗaya ne wanda kake cikin wani hushi tsakaninka da babanka. Duk yadda kake ganin kai adda gaskiya kan al'amari, duka ƙasa, roƙa shi baba don Allah ya haƙuri. Kada ka yadda a samu wani tazara wai kana ganin ai shi abbe da gaskiya. To in bai da gaskiya, kai ba ka hankuri da shi. Allah ya ji kan wani malami, ba dan ya rasu ba, yana ba da labarin wani bawan Allah mutumin kirki da ya yi shekara, tun yana ɗan shekara 10 yake ɗauke da ɗawainiyar mahaifiya ta har ya kai ɗan shekara kusan 30 da wani abu. Wace irin ɗawainiya? Mahaifiyar tashi ta haukace, baban shi bai rayu. A dalilin kula da mahaifiyar ko karatu bai samu yayi ba. Duk lokaci ko mahaifiyar ga tashi, sai mawarin sanin labarin asibiti ya shigo da ita don a kawo a yi mata magani, a ba ta, tana fama da wata rashin lafiya. Da ya shigo da ita cikin asibiti nan na sai ta dube shi ta tohuwa mai miya, ta dube shi ta tohuwa mai majina, saboda ba ta cikin hayyacin kanta. Shi kuma sai ya kalle ta ya dariya, ya sa kyalle ya goge. Sai an ka likita ta ce mai, "Wannan wace ce?" Sai ce, "Mahaifiyata." Sai ta ce, "Ƙarya ya kai, ni ba mahaifiyata ba." Ta toha mai miyau, ya yi dariya goge, sai ya fashe da hawa ya ce, "Ai mahaifiyata ta, ai ke ji ke ji halin da nake fama da ita tun lokaci kaza zuwa lokaci kaza." Kuma a hakan ba wai ya ce ya gaji na ba, labari ɗaya ne aka ba su a daidai gabar da buƙatuwar labarin ta taso. Sabida haka babu wanda wato adda cikakkiyar dama ta samun gafarar Allah nan take kamar wanda adda uwaye raye. Wallahi da mahaifiyarka za ta dahe ka ta ce, "Wane, Allah shi maka albarka," wallahi albarkan nan za ta ci gaba da binka har ƙarshen rayuwarka. Da mahaifinka zai ce, "Wane, Allah shi maka albarka," wannan albarka za ta ci gaba da binka har ƙarshen rayuwarka. Tahaddusan bi ni'matillah, mahaifiyata kwanciyar rashin lafiyar da bata tashi a kanta ba, ana gobe za ta rasu, tana riƙe da hannuna tana cewa, "Allah shi min albarka," da ni da ƙannena duka da yannena. Na ranta da Allah akwai zahi da Ciwo na rasuwar iyaye, amma duk ni tuna irin yadda na rabu da iyayena, ni ba zan yi baƙin ciki na rabuwa da iyayena ba ga irin halin da na rabu da su. To kai ma da addana ka raye, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka gama da iyayen nan naka lafiya. Kada ka bari wani saɓani ya shiga tsakaninka ya tsawo. Wai ɗazu wani ka ganin wani wai saɓani ya samu da mahaifiya ta yi, ƙanin baba na ya to yana lura shi, ya tashi yana gaya ma ƙanin baban nashi magana, kamar ya bugi ƙanin baban nashi. Ɗazu ɗazu da saya an kai haka nan wuraren Sokoto na same su bakin titi. Wai mi Allah yi, wai baba ne, ƙanin baba ne ya zo yana ƙoƙarin ya shirya shi da mahaifiya ta da ta ɗauki ciki ne wata 9, ta yi gone kusan shekara 2. Wai shi wai roƙo ne aka waye ta ya shirya da mahaifiya ta. Allah ka kare mu da irin wannan rayuwa, Allah ka shiryar da mu. To kaga dai yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama mutum ya zamanto bai kimanta uwayen shi. Wajibin ka na ya zamanto kana kimanta iyayensa. Idan kuma ba su raye, duk lokacin da za ka yi addu'a kada ka yadda ka yi addu'a ba tare da iyayenka a ciki ba. An gane ko?